Asra, Asra.
Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin nishaɗinmu. Shirin nishaɗinmu shiri ne wanda tashar Asra 24 TV ta ɗauki nauyin kawo muku, inda muke karanta muku littafin Menene Su kashi na huɗu tare da ni Rahma Kabir Ibrahim. A wancan satin mun tsaya a inda ake cewa ya daɗe yana jira don ko sai da ta kammala koyar da yaran sannan ta fito. Sai da ta kusa isa gaban motar sannan ta tsaya. Ya saki ƙafarsa ƙasa yana ƙoƙarin karkashe rediyon motar. Barka da fitowa ranki ya daɗe. Ta yi masa duban rashin fahimta. Yawa barka, ya yi murmushi. Ba za ki gane ni ba, don ba ki san ni ba. Don haka ki daina wahalar da kanki. Ta sunkuyar da kai cikin murmushi, ta ƙara nazari a kansa cikin kallo ɗaya. Hakika ba shine irin mijin da take so ba, domin buƙatar ta shine ta auri namiji ɗan shila, wato saurayi da kuɗi da babu. Amma wannan a nata salon idan har neman aure ne ya kawo shi, to ita ce ta biyun matarsa kenan. In ko bai yi aure ba, to yawon dandi yake kenan. Kai Allah ya kiyaye, ta faɗa a ranta. To shigo daga ciki, ta ce da shi a yayin da ta juya babu ɓata lokaci ya bi ta a baya. Tuni yaran sun shirya sauran gidan da tabarma biyu masu kallon juna. Ya zauna daga wacce ke kusa da ƙofar fita, ita kuma ta zauna kusa da ƙofar shiga. Sai da ya soma da cewa, Malama Nana, sannan ta gaishe shi. Nana, ba zan yi miki amfani da kalmar nan da cewa za ki yi mamakin ganina ba, duk da baki san ni ba. Sai dai akwai abin da ya wakilci rashin sanin nawa, wanda shine zai kau da mamakinki. Shine tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Baki san ni ba, amma kin san abin da ke iya kawo namiji kamata gurin mace kamar ki. Nan ina nufin san abin da ake kira ƙauna, wacce ita take zame mana ta uku, inda rabo sai ta haifar da so mai tsoka. Abu guda ne zai iya baki mamaki, shine saninki da sanin sunanki da na yi. Kusan tun zuwanki garin nan bai fi da sati ɗaya ba na sanki. Nake kuma bincike a kanki. A lokacin da na samu cikakkiyar masaniya a kanki, abin ya biyo gidan sauƙi kasancewar ta ɗan gidan nan. Wato Alhaji shine wan abokina Gali, wanda tun a makaranta muke tare. A taƙaice dai nan ke ce yarinya ta farko da naji ta kwanta min a zuciya. Nake fatan in mallaka a matsayin matata. Kin ji abin da ke tafe da ni. Sai dai kafin in buƙaci amsoshinki, bara na soma gabatar da kaina. Ni dai sunana Auwalu, ina zaune ne a can birnin Lagos. Amma ma'aikatata tana Fatakwal. Muna aiki ne tare da matatar man fetur da ke can Fatakwal ɗin. Ba ni da aure, ni haifaffen garin nan ne, kuma a nan na yi karatu na kusan rabi. Daga bisani na sami canji zuwa jami'ar Ibadan. Can na kammala karatuna. Ban yi yo gida ba sai da na wuce Lagos. A yanzu ina shirye-shiryen komawa.
Forever is never forget you.
A yanzu ina shirye-shiryen komawa Abuja. Iyayena suna da rai, Malam Tsalha da Hajiya Nafi. Ni ne babban ɗansu, sai ƙanne bakwai maza da mata. To kin ji komai nawa, sai ki bani amsa. Ta dube shi cikin ido, kana ta kau da kai, duk da ta ji ta tsani labarin nasa. Mai zai hana babban ma'aikaci kamar wannan bai yi aure ba in ba dandi ba? Dole ne ya zamo mai mata, in ko da gaske yake neman aure na. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan kashi na huɗu. Ku biyo mu a sati na gaba domin jin ci gaban shirin. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.
Life.